Mai sauraro da kallo, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Ƙasar Mu a Yau. Shirin da yake zo muku daga nan gidan rediyon Garkuwa FM mita 95.5 a nan birnin Shehu. Shirin Ƙasar Mu a Yau shiri ne da yake tattauna muhimman batutuwan da suke kara kaina suke kaiwa da komowa a cikin ƙasa ta Najeriya. Yayin da shirin yake samun tagomashin marabtar baƙi masana gogaggu akan abin da shahi sharhin al'amuran yau da kullum, waɗanda su ne ke muna hiɗa biri hawa tsaya tare da yi muna raba daidai tsakanin ƙarya ta ɗauki matsayinta na zilla, gaskiya kuma ta ɗauki matsayinta na ɗaukaka. Kai kuma mai sauraro ka ɗauki abin da yake shi a daidai daga gare ka. A cikin shirin namu na yau, ranar Litinin 4 ga watan Agusta, muna tare da shehin malami, ƙwararren masani a kuma har wala yau mai sharhi akan al'amuran yau da kullum, wato Profesa Bello Daudun Bada. A cikin shirin za mu tattauna akan muhimman batutuwa guda biyu, wanda kafin in gabatar muku da su bari in ce Profesa, mu ne maka barka da shigo a cikin shirin.
Assalamu alaikum masu sauraro.
Wa alaikum salam. Mai sauraro, a yau shirin zai mayar da hankali akan maudu'ai biyu. Na farko dai, a makon da shuɗe ne 'yan majalisa na tarayya suka yi gangamin ga mako wajen tabbatar da cewa sun ɗora aniyar su ta mara ma shugaban ƙasa mai ci baya a zaɓe mai zuwa domin ya yi wa'adi na biyu na wato 2027 kenan, wanda wannan a iya cewa ya samu wani ɗan tasgaro ganin cewa a cikin ƙungiyar ta 'yan majalisa da aka asasa a wato zaɓen da ya gabata, wato a ita wannan majalisar kenan, wasu sun ɓalle suna ganin cewa wannan ɗin fa an yi ba da yawunsu ba. Za mu kalli wannan ɗin da kuma irin tasirin da yake da shi ga siyasar Najeriya, musamman ga zaɓe mai zuwa na 2027. Abu na biyu kuma, a kwanan nan ne, kwana 2 da suka wuce, gwamnatin jihar Neja aka wayi gari da wata sanarwa daga ofishin gwamnan cewa an dakatar da wani gidan rediyo mai suna Badeggi FM Radio a cikin jihar Niger, wanda wannan na ganin wato wasu na ganin cewa kamar wani tasgaro ne akan abin da ya jibinci demokaradiyya. To koma dai menene, za mu ji yadda abin yake. Profesa, kai tsaye, 'yan majalisa sun nemi shugaban ƙasa ya sake karo na biyu. A gurguje bari in ce, a tunanin ku menene kake ganin ya jawo su nemi ko kuma su mara ma shugaban ƙasa a baya ga zaɓen da zai taho, wanda ko shi bai ayyana zai yi ba ko ba zai ba, amma su sun ce sun mara mishi baya?
To wata Malam Nasiru, kusan shi garaje an ka ce mai ga dami sai ce ai sauri a zuba miya.
To.
Shi ba ko jira shi kai a cashe ba, sannan a yi surhuwa a kai ga gari a yi abinci, shi ya aza abinci ne an riga an gama. To kaga sun yi garaje. To na biyu kuma irin mu ba za su ji mamaki ba, ka san dalili? Abin nan da mun ka saye shi na an ka ba mu.
Me kenan?
'Yan majalisar da mun ka zaɓa, to kuma suna annan ba wasu ba ne.
Hannun bai hannun karɓa.
Kuma mun riga mun san da cewa lalle ba mu zaɓe su akan cancanta ba. In mun zaɓe su akan cancanta, da su da ke yin doka, da su za su yi ƙoƙari su bi doka. Ga doka ta zaɓe ta Najeriya, lokacin yekuwar zaɓe bai yi ba. To amma kuma kaga sun karya dokat, sun yi sauri sun shigo. Dalili shine inda ma lokacin na zaɓe ya yi, abinda ake zato daga gare su, za su komo mazaɓin nan su ce, to kuma lokaci ya yi, ku da a mazaɓata da kuka zaɓe ni, me kuke gani game da gwamnati wadda ke ci yanzu? Me kuke gani game da shugabanci nata? Kaga za su kowane zai tattara bayanin da zai samu daga mazaɓatai. Bisa ga bayanin da ya samu, ca nake ga dori hacciya suka ana yi musu ofis ofis a mazaɓin nan su don su ji kukan mutane. To kaga in sun yi haka nan, to sannan sun ka yanke hukunci bisa ga abin da mutanensu sun ka ce, kaga za a ce eh, waɗannan suna wakiltakan mutanensu. To amma suna ƙoƙari kullum safiya su nuna muna cewa a'a, ba mu suke wakiltaka ba, mu dai suna amfani da muwa su taka kafaɗun talakawa, sannan kowannen su ya zabura sai ya ce talaka talaka. Amma a lokacin da wani abu da ya shafi ƙasa da ci gaban ƙasa da hali da ake ciki, to wannan ba su tuntuɓa waɗanda suka zaɓe su.
To kaga shi yasa shi magana nan ba ana magana wai ko ana son shugaban ƙasa ko ba a so ne ba, ba shi.
Wato wannan, Professor, kamar so kake ka ce wannan magana ba ta da alaƙa da waɗanda suka wakilta, su ne suka wakilci kansu wajen ayyana wannan ƙudurin.
Eh, saboda ba su dawo sun ka tuntuɓi waɗanda suke wakiltaka su ji ra'ayinsu ba. Sannan kuma lokaci bai yi ba, hakikanin gaskiya.
To wannan yana da tasiri kenan idan muka kalli cewa jama'a suka zaɓi su ayyana wani cewa sun mara mai baya, zai iya yin tasiri?
Yana tasiri ƙwarai da gaske. Ka san dalili?
A'a.
Domin manyan mu ba su barin ko a ba mu zaɓi, sai dai mu ƙi zuwa runhuwa. Ai ba su bari. Don duk waɗanda kaga sun kai to sun kai katoto sun ka tare ƙofa, ai su ne waɗannan da su da shugaban ƙasa da asama yanzu duk abu guda ne. Da 'yan majalisan da asama duk abu guda ne, su sun kai katoto sun ka tare ƙofa. To kaga shi talaka ba ko ba ya zaɓi ba, sai dai in takaici yayi mai shi ta tafiya te. Domin faɗa min wanne ba wanne ba a cikin waɗanda sun ka ce 'yan hamayya na da kuma waɗanda a sama, abu guda ne.
Kanwar duk ja ce.
Ai guda ce, ai sai dai mu da talakawa mu suka wautar suwa, amma su abu guda ne. Ai ka dubi jaridun Najeriya duk sun karɓe komi.
Wato
Domin abin da suke faɗan cewa wanda asurikin madugun hamayya na Najeriya, suna faɗan shi ko shi babban aminin shugaban kamfanin NNPC na ƙasa. Kuma ana faɗan cewa tare suka taya tare suka dawowa. Sannan kuma ɗiyansu na auren ɗiyan juna. Don haka ba su taɓa barin mutanen kirki waɗanda ke kishin ƙasa kuma sun cancanta nasu ƙoƙari, ba su taɓa barin su. Sai dai yanzu da sannu da ake wama mutane kansu, lalle lalle zuwa gaba abin nan da ba su son shi faru zai faru shine.
Shi na zan cewa, Prof, haka muka dawama?
A'a, insha Allah zuwa ga mutanen kirki ɗin nan su ne za su shugabanci ƙasa.
Idan aka yi mi haka za ta
an ci gaba da waya ma mutane da kansu. Ai kaga wannan aiki da kuke ta yi na waya ma mutane kansu muhimmanci ke gare shi. Amma a halin yanzu dukkan wajja ce.
Prof, lura da Najeriya da ɗiyanta, ka yi magana wayar da kai, kana ganin wace gaba ce 'yan Najeriya suka fi rasawa? Don ƙila mai sauraro, musamman mu 'yan jarida da sauran waɗanda abin ya shafa, a mayar da hankali a wurin.
Babbar gaɓar da 'yan Najeriya suka rasa shine kishin ƙasa.
Ba ga shugabannin ba, ba ga
talakawan ba. Sannan duk wata ƙasa da ka gani a duniya, ita kuma ƙasar ta take ƙoƙari. Duk wanda baya da kishi, balle bai kishin ƙasa ta, to ci gaba wuya ke gare shi ƙwarai da gaske. In ka duba duk sauran ƙasashe, kana ji kana gani, ko da waɗanda muke kewaye da su, na sha ba da misali, ko da nan Nijar, ba sai ka tafi nesa ba, suna kishin ƙasarsu. Duk inda ka samu ɗan Nijar a duniya, to shi na kishin ƙasa ta Nijar. Don kaga ita ta kai ga inda mun ka fito ma ana magana waɗanda an waje, wanne gudunmuwa suke iya bayarwa na kuɗi a kawo ƙasarsu, domin gwamnati a wannan lokaci da ta samu fitintinu tsakaninta da sauran ƙungiyoyi na ƙasashen waje, ƙaƙa za a yi ta rayu. To kaga wannan shi adda wuya Najeriya. Ita kuma Najeriya saboda babu kishin ƙasa, babban abu kowane mutum shi ta rasa kai ne shi kaɗai, to sannan ƙabila te.
Prof, an samu sauyi ko kuma an samu wani yanayi da wasu suka taso don ganin cewa ƙila sun wa daɓen makuba. Kusan a iya cewa ƙungiyoyin matasa daban-daban sun tashi suna ƙoƙarin cewa sun waye, ba za su bi waɗannan da ke kan gwamnati ba kuma ba za su bi ɓangaren adawa ba, suna buƙatar wani sabon sauyi ne. Ɗaya ɓangaren, kamar su kansu ɓangaren dattawa, ana ganin cewa an samu wata sabuwar ƙungiya ma yanzu haka, wato Arewa Cohesion, ƙarƙashin jagorancin tsohon gwamnan jihar Sokoto, wanda kusan da'awarsu dai shine yaya za a yi a kwakwafa tunanin mutane ga su saita tunaninsu wajen zaɓe da kuma tabbatar da ingantaccen jagoranci a yanki da ma ƙasa gabaki ɗaya. Wannan a iya cewa sauyin ya fara samu?
Wannan shi abin da ƙasa ke buƙata ƙwarai da gaske. Matasa irin waɗannan da za su ciya ba za su bi wannan gwamnati ko ba za su bi 'yan adawa ba don duk abu guda ne, ƙarfafa su ya kamata ya a ba su goyon baya kuma su daure, domin za a biyo su ta kowace irin hanya a yi ƙoƙari a tabbatar da cewa an daƙushe su. Waɗanda ke adawa da su da wanda a sama duk ai abu guda ne. Faɗa ne sun kai tsakaninsu, watan kamar ka san ɓarayi ne. In sun ka yo sata sun ka to wurin rabo, to ko da suka yi rabo sai suka rena wasu, sai sun ka ba su ƙaramin kashi. To daga ƙaramin kashin nan shi an muharin hitina. Ai shi ne ya faru tsakanin waɗanda 'yan adawa da waɗanda a sama. Wannan ƙungiya da suka yi ƙoƙari ta dattawa, abin da ya kamata su daure, Yana da kyau su daure. In ba su daure ba, za su samu matsala, domin za a yi ƙoƙari a biyo waɗannan dattawan a nuna musu wane shugabanci yake so. Amma yanzu da suka fara haka, suka fara wayar da mutane kansu, ai ɗiyansu da jikokinsu sun fara murna cewa ashe akwai wata hanya mafita. Ashe waɗanga mutane su suna ƙoƙarin su nuna mana babu mahita.
Ba za a shekara ruwa
Suna cewa biyu ɗai na, ko ka bi mu mu 'yan adawa, ko ka bi waɗance ne, dole ne, ko kuma ka zauna gidanku ko zaɓe ba ka yi. To su waɗanga dattija da waɗancan matasa suna cewa a'a, ai akwai wata hanya. To amma kuma sai an bi da ƙara waya ma mutane kansu. Su ma ba a yi taro ɗaya ba a Kaduna a wace kuma shikenan an bar komi a nan ya tafi. A'a, a ci gaba da waya ma mutane kansu, a ci gaba da ziyartar mutane ana hwahwaɗa musu. Ai wannan abin ya sa cikin 'yan adawa akwai madugunsu da an ce wannan sati da ya ƙare ya yi ƙoƙari ya shigo har Sokoto, kuma an ce ya ɗora biɗan matasa, yana ƙoƙarin su ma shi yaudare su, ya nuna musu cewa a halin yanzu shi ma tare da matasa shike. Bayan kuma shekaran jiya da yana bisa mulki ya ce mana shi ma dattijo ne. To kaga duk wanda yana cikin ruɗu wanda kenan waɗannan shugabanni da kun gani 'yan siyasa nan da waɗanda a sama da waɗanda ka ce 'yan adawa na arewacin Najeriya, matsawar talaka ba tsaye suka yi aka waya musu kansu ba, waɗannan ba su barin yaudarar mu, suna mai da mu kamar ƙwallo. Kaga in wanga ya shura sai shi shura ma wancan, in wancan shi ma ya shura sai shura ma wanga. To irin waɗannan abubuwa ya kamata mutanen mu su yi tunani ƙwarai. Daga cikin waɗanda ke suka ito ga gwamnati da asama, ai akwai wanda ɗa ne ɗan majalisar a dokoki ta Najeriya ce, har yau ban ji ya shiga sabo a haɗaka ba. Yana da cikin jam'iyyar nan daga mulki, kuma ya kama baki ne shi ka an ce kai shiru, an ce saboda kada ka rasa. Amma hana an kwashi ɗiyan mutane ɗi ana biye su da sau da sauran mutane. Ina ganin Sakkwato su sun fara tunani, don kaga suna tunanin cewa to idan mun ka bar jam'iyyar mu yanzu kullun sahiya muna ta soke-soke ga jam'iyyar da a sama, to kuma yanzu in mun ka bar ta kuma ina zamuna? To kaga irin waɗannan abubuwa dole sai an waya mutane kansu. Wannan ya nuna cewa waya ma mutane kansu da ake ya fara tasiri akan mutane, kuma kila har ga tsofaffin, don su kansu tsofaffin suna gani ba waɗancan ba, ba waɗannan ba, ba su da kunya. Wallahi da yawa 'yan siyasa da annan sama suna mulki, har dai saman tarayya, da waɗanga da ke waɗin 'yan adawa suna, wallahi duk babu mai kunya cikinsu, ko babu mai son talaka cikinsu. Suna dai ƙarya faɗa na
tsakanin. Duk waɗannan da'awar da aka yi, Prof, da cewa muna yi don talaka ne da sauransu, duk waɗannan kenan mi suka nufi?
Akwai cikinsu wanda bai mulki ba? Na Sokoto bai shekara 8 shina gwamna ba, ya wa talakawa aiki? Na Kaduna bai shekara 8 shina gwamna ba, ya wa talakawa aiki? Madugun bai shekara 8 shina mataimakin shugaban ƙasa ba, ya wa talakawa aiki? Ɗayan da ababba can bai shekara 8 shina minista ba, ya wa talakawa aiki? Guda guda in ka aje su, kowannen su ka dube shi, ka yi mai adalci, ka yi mishi adalci bisa ga lokacin da ya samu dama, ina shi ina talaka? Ina mutumin da ka shekara 8 shina gwamna, shi tashi shi ɗauko ɗan shekara 20 da wani abu ɗanai, shi kai ne bai wuce 60 da wani abu ba, shi aza shi ya ce wai ya tafi majalisar wakilai, ba fa majalisa ta jiha ba, shi yomi mina na gudunmuwar mi zai kai wa can? Bai yi wani aiki na gwamnati, bai taɓa sani ba. To ina shi ina talaka? Haba mala, wannan yaudara ta yawa. Amma fa ina ganin an kusa kai iyaka yanzu, domin mutane sun fara wayewa yanzu. Babu sauran ka gama mutane faɗa, ka yi faɗa saboda azzalumai guda biyu, da na da ciki da na da waje, suna kokowa, ka to zuwa shiga faɗa tsakanin su, sai dai ka roki Allah shi hiddan muna wasu waɗanda ba su ba, masu tsoron Allah, masu ƙwarewa, masu son talakawa. Allah shi hiddan muna su wasu shugabance mu.
Prof, mu dawo kafin mu rufe shi wannan maudu'in har yanzu a kai. Kana ganin 'yan Najeriya idan tun da babu zaɓi dai zaɓe za a yi shi idan da rai. Wasu za su gani, wasu kila ba za su gani ba. Idan Allah ya kai mana rai a 2027, da wane ma'auni ya kamata talaka ya tantance ya kuma auna 'yan takara duka, da waɗanda ke ci da waɗanda za su nema ɗin?
Yanzu kai in ga adalci ga ƙasa irin Najeriya, ya ko kamata a fara zancen zaɓen 2027 yanzu?
Wai mai zurfin ido na, Prof.
Wadi ba bai ko kamata ba. Ka san dalili? A wannan lokaci da muke ciki, ga damana ta taho. Mutane sun kasa zuwa gonakinsu a arewacin Najeriya. Waɗanga da ka shigo jirgi su to su ce sun to ganin talakawa, wai sun zo sun ga 'yan gudun hijira? Sun zo Zurmi? Sun zo Isa? Sun zo Sabon Birni?
Ba su zo ba, Sokoto sun ka tsaya. Kaga an burkuce tunanin mutane, an shirya mana 2027. Insha Allahu kafin 2027 za mu iya gani. Kila kafin wannan lokaci Allah zai haskaka muna inda za mu yi, amma dai ba waɗanga mutane.
Wato wannan ma yunƙurin kai, Prof, a ganin ka kamar dahe kan buddari na.
Ai da gangan na sun kai mana shi. Sai su hana waɗanda a sama, su hana su aiki domin su ba su yi aiki ba. Sai a yi ta magana siyasa, kuɗi da mite-mite na gwamnati duk sai shi koma akan siyasa. Su yi ta jan mu mu haukace. Ai ba haka sun kaso ba. Son sun kai kahin yanzu ko ina mun fara zanga-zanga, muna faɗin arewa, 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 shi sun kaso su aza mu. Yau wani arewa za ka ce ma ɗan gudun hijira wanda ana mai ruwa yana shan kashin ruwa, babu ruwanka da shi? Wani arewa za ka ce ma mutumin da shi na daji an kama shi an ɗaure kamar dabba, an sa mai mari, amma mutanen ga ba ku taro a Kaduna da a headquarter ku ce shin jama'a mu zaɓi mutane 'yan kaɗan mu tattauna wannan bala'i na arewa, kaka za mu yi mu samu sasantawa, wanda a daji sake a sako shi, waɗanda an ka sace ma dabbobi mu taimaka musu su samu duge, kaka za mu yi mutanen mu farfaɗo da soyayyan nan da zumuncin nan da a tsakaninmu, kaka za mu yi mu samu sasantawa tsakanin waɗanda ke kashin juna da kama juna da yankan juna, wannan bai sha musu kai ba. Da kaga sun kira taro duk, kaka za su yi su kama madahin iko? Amma ko madahin iko na gwamnatin tarayya can da adda kamfanin mai, adda ko irin kuɗaɗe, can suke son su kama. Anya waɗannan mutane ko anya suna ko son talaka da gaskiya, ko dai suna son kansu su kaɗai? To haka in ka dubi 2027 akwai nisa, Allah maɗaukin sarki shi kai mu lafiya. Amma kafin wannan lokaci in dai ana yi ana waya ma mutane kansu, to ina tabbatar maka duhu zai yaye kuma Allah zai kawo haske.
Wannan muna fatar Allah shi nuna muna ya kuma sa kan ya ƙara wayewa. Prof, bari mu tsallaka zuwa maudu'in mu na gaba. A kwatsam sai aka wayi gari gwamnatin jihar Niger ta dakatar da wani gidan rediyo wanda ake cewa Badeggi FM kan wasu abubuwa ko kuma zarge-zargen da take yi cewa gidan rediyon yana wuce wuri wajen ruwaito abubuwa musamman da suka shafi gwamnatin, tare da a zargin cewa yana yaɗa maganganun da ba su da tabbas ba kuma su da makama a game da ita gwamnatin da jihar karan kanta, da dai sauran zarge-zarge ire-iren waɗannan. Profesa, ya kuka kalli irin wannan lamari?
Malam Nasiru, ai Najeriya na da hukuma wadda kuma ita ke kula da tafiyar da duka abubuwan da waɗannan gidajen rediyo suke, wadda kuma ita ke tabbatar da cewa ba su yi abin da ya saba ma dokoki na ƙasa ba. Me yasa ba su ƙara wannan gidan rediyo? Me yasa za su ɗauki hukunci da kansu don suna sama? Wannan shine rashin gaskiya. In akwai wani abu da sun kai musu, in sun yi musu ƙazahi, mi da ba su kai su kotu? In sun yi musu wani abu wanda ya saba ma dokokin kafa waɗannan gidajen rediyo, me yasa ba za su kai su ga hukuma wadda ke kula da wannan ba? Kuma tana musu hukunci. Sai su ɗauki doka da kansu don shina gwamna kaɗai. Ka ga waɗannan abubuwa duk abin da muke faɗa na kuma a nan arewacin Najeriya na faru. Kuma jibi sai su to su ce maka arewa, arewa, arewa. Yaushe abu yana da mataki mataki, akwai hukuma, akwai kotu, akwai komi. Sannan za ku je ku rufe kafar watsa labaru domin kuna ganin tana faɗan wani abu na mafi yawa. Wani abu na ba. Abubuwa ne waɗanda suke yi waɗanda ba su dace ba. Kuma ita gidan rediyon bai saba ma ka'idar da anka kafa ta, bai saba ma doka ba, sai ta yi ƙoƙari ta wayar ma mutane kansu cewa to abu kaza fa ga wanda yake, ga wanda yake, ai shi wannan shine Allah yi, kuma shi abin da ba su so.
Prof, wannan kamar kana maganar dalilin da yasa ake samun saɓani kenan tsakanin gwamnati da gidajen rediyo.
Kwarai.
To shi iri ne ɗin ne ya faru a can ɗin?
Ai shi na faru, ba wani abu na faru ba. Ai yau gidajen kafofin watsa labaru masu zaman kansu ai sun kai ma waɗannan gwamnatoci ko ina. Duk inda ya kasance akwai mutane su zo su faɗi ra'ayinsu ba da ɓatanci ba, abin da bai saba ma doka ba. Gwamnoninmu ba su son haka nan. Gwamnoninmu suna da halayya irin kamar in dai ni ina gwamna, abin da nika so shi ke faruwa, kuma abin da duk ba ni so ba shi faruwa. Wasu ma sai su yi ƙoƙari in ka faɗi abin da ba su yi ƙoƙari a ce a kama ka. Amma an samu ci gaba, domin a dori ma ai hari ɗaya za ka ji an kai ma, za ka waye gari a ce ma gidan rediyon ma an ƙone shi, babu li babu la. Sannan ka ji an ce maka ma sai lokacin da suna tsakanin aiki Aka iske matasa sun zo sun ishe su. To yanzu duk abin da ka taso in na rashin gaskiya na, kana zaton kamar kai ɗaya ne, ko wani abu ka samu idanunka ka ruhe, ka sa wani kyalle, wata ƴar kyamara na nan tana ɗaukar ka hoto. Kuma in an ka fara bayyana ka a duniya, gashi gashi. Wannan abubuwa ba daidai ba ne. Tsarin mulki ya ba da damar mutane su faɗi ra'ayinsu in dai ba ƙazafi suka yi ba. To kuma in mutum ya ma ƙazafi, akwai kuma kotu. In kuma gidan rediyo ya
asali ma dai ita gwamnatin ba ta da hurumin yin gaba gaɗi wajen
A ba ta da, ba ta da, ba ta da. Ai kaga ko ita gwamnatin tarayya tana faɗan cewa ita adda hakki. Ko da rufe gidan rediyo ya kama, ita adda hakki, ba irin abin na ƙarhi da yaji ba. Ai kada ka manta, wannan an sha yi ne jihohi daban-daban da yawa. Ai kasa ya faru ko a Borno da ba an ka samu sasantawa, kuma ya faru ko a Sokoto shekarun da sun ka wuce, daga baya kuma an ka samu sasantawa. Duk abin da rashin ilmantar da mutane ne. Ilmantarsuwa ba sai ka ce ka anso takardar digiri, ka anso kwali ba. Wayan ma mutane kansu, su san dokoki da kansu, yanda ba za su tsallake su ba, su san abin da an daidai, su san irin abin da za su zaɓa, su san abin da suke zato ƙasar su ta yi musu, su san abin da su kansu ƙasar su ya kamata su su yi mata da makamantansu. Duk rashi ne na ba su bari a yi ko hulɗa tsakankanin mutane wadda ke sa mutum shi fahimci mutum, wanda ko da ba abin nan da ƙabila ku guda ba, ƙasar ku guda. To duk irin waɗannan ba su bari. Babu dalilin da gwamnati zai zabura ɗai shi sa saboda an faɗi wani abu gidan rediyo wanda bai mishi daɗi ba. In har gidan rediyo ya saɓa ma dokokin da an ka kawa shi, akwai hukuma. In kuma wani mutum guda na wani ya ci zarafi ne amfani da gidan rediyon nan, kuma akwai kotu. In ka kai shi shari'a aka yi muku. To amma a ce a'a, maza maza, wannan kaga ya ma saɓa ma abin da suke faɗa cewa na dokoki da ya zan kana da iko ka faɗi ra'ayinka.
Abin da dama ni so in tambaya kenan, Prof, a gwamnatin demokaradiyya ana cewa ɗaya daga cikin shika-shikan da ka raya ita demokaradiyya akwai 'yancin faɗin albarkacin baki. Ire-iren waɗannan barazana da 'yan siyasa ka yi, kana ganin za ta iya haifar ma demokaradiyyar ɗa mai ido?
A ba ta haihuwa. Amma abin da ka san ke da daɗi, kan mage ya waye. Ai kaga an yo mai ca, mutane sun yo mishi ca, kafofin watsa labaru daban-daban, har na cikin gida har na waje, sun maishe shi abin labaru, an yi mai ca. To kuma babu ɗan siyasar da ka son haka nan. Ko wace kafa watsa labaru ka duba, ta waje ta yo mai ca, ta cikin gida ta yo mai ca, mutane masu maganganu sun yi mishi ca, babu mai son haka nan. To shi ka sa jibi wani cikinsu ba zai zo shi aikata irin haka nan ba, zai koma ɗaukar dogon lokaci. Kuma fatanmu ka irin wannan lokaci shi ma zai gane cewa in yau bai ji daɗin abin da gidan rediyon nan shike ciki ba saboda shi na sama, zai wayi gari a lokacin da ko ba shi a sama ba, abokin hamayya ta a sama. Zai ce ashe waɗannan kafofin watsa labaru ko da ni ƙi su, ashe gaskiya suke faɗa, kuma suna taimaka ma al'ummar Niger ne, domin suna jawo mutanen nan su kuma bisa hayyacinsu. Wannan shi ke ta faruwa. Ai ko mu da ke yawan magana gidan rediyo, ai muna samun waɗannan abubuwa ƙwarai da gaske.
'Yan ƙalubale.
Mutum ne zai bugo ma ya ce bai ji daɗin abin da ka faɗa ba. Kuma jibi wani abu ya taso sai shi bugo ma ya ce wannan na saurari abin da ka faɗa, na ji daɗi ne. Watan kaga ashe ba dole abin nan da shika so a faɗe shi ba. Abin da adda muhimmanci shine abin da ke taimakon al'umma, shi adda muhimmanci so da yawa.
To Prof, daga ƙarshe, shi karan kai ne gwamnan ko kuma gwamnatin Niger ta bayyana akan wannan maudu'in cewa wato shi wannan ƙudurin ba a kai ga rufe gidan rediyon ba da sauransu. Kana ganin wannan maganganu da mutane sun kai sun yi tasiri wajen fara wani abu na janye ƙudurin ita gwamnatin jihar Niger ɗin game da gidan rediyo?
Ai ka san kan akuya in ya sha wuta, a har dariya shi kai. Wuta ta. Ka san ita ka gashi alewa ko? Ai wuta ta. Ƙwarai, dole ƙanuwan naƙi. Wannan a ci gaba. A bar ɗauke musu ƙafa in dai ga aiki ne na alheri. Wallahi maganganun nan na mutane su ne sun ka sha mishi kai. Babu ɗan jarida, na ce ɗan jarida, babu ɗan siyasa, balle shugaba na siyasa wanda ka so a yi ta ba da labari ne na aiki wanda bai kyauta ba. Ai ko wannan abin da ka ga 'yan adawar nan na gwamnatin da ke ci yanzu, ai kaga ko irin abubuwan da suke ta yi game da gwamnatin tarayya, ai alheri ne mu gare mu. Zai sa ta shiga taitayinta, kuma zai sa ta yi wasu abubuwa duka masu kyawu. Ba hin su ta yi ba, illa ita ma gwamnatin tarayya da a sama yanzu, ai sun muka ba mantuwa mun kai ba, su ma 'yan adawa duk haka suke. To shi yasa Aiki irin wannan na 'yan jaridu muhimmanci gare shi. Mutane su daure su yi ta faɗin gaskiya fi sabilillahi, su taimaka ma al'ummarsu. Ko ba a gane yanzu ba, da sannu za a gane, kuma al'umma za ta amfana. Ai dole hito ya yi bayani. Dole ne, kamar kan akuya ne, in ya sha wuta sha wuta, baka san shi ka fashewa da dariya ba.
Prof, a lokaci ya kawo gargara, a duka maudu'an biyu, da mi ka so ka rufe?
To, abin da nake faɗa ƙwarai da gaske kullum safiya shine muna roƙon Allah ya ba ƙasar mu zama lafiya, kuma mutanenmu su ci gaba da nazari ƙwarai da gaske, sannan kuma su ci gaba da aunawa, kada wata guguwa ta banza ta ja su, a sa musu wata ƙiyayya cikin zuciyarsu. Babu li babu la, 'yan siyasa daban-daban na jam'iyyu daban su ɗora kara kaina, suna faɗa tsakaninsu, suna zagin juna saboda azzalumai, waɗanda azzaluman gado abu guda ne. Allah ya ba ƙasar mu zama lafiya, ya sa ƙarshen mu ya zama mai kyawu.
To amin summa amin. Masu sauraro, shirin ƙasar mu a yau kenan zo muku daga nan gidan rediyon Garkuwa FM mita 95.5 a nan birnin Shehu Sokoto. Godiya ta musamman gare ka, Profesa Bello Daudun Bada, da damar da muka samu ka shigo a cikin wannan shirin, muna ƙara mika godiya a gare ka.
Ni ma ina godiya da damar da aka bani.
Profesa dai daga Jami'ar Usmanu Danfodiyo ta jihar Sokoto muka samu wato tagomashin samun sa a cikin wannan shirin. A madadin kowa da kowa da ya taimaka shirin ya zo muku, ni Nasir Ibrahim Jambuzu da ni shirya na gabatar nake cewa na bar ku lafiya.